Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 30 cikin wata na 8, wato watan Agusta cikin shekara 2021, inda za mu sake jin fassaran littafin abincin yini da Turanci ake kira Open Heavens Devotional, wanda Pastor E.A. Adeboye na RCCG ne ya rubuta. Kan jawabi da aka bamu a yau shine yana cancantar tandunansa, yana cancanta tandunansa, wato Ubangiji yana sa tanduna da yake so ya amfani da su su zama cancantattu. Bari mu ji karatu daga Filibiyawa Sura 3 aya 4 zuwa 9. Filibiyawa Sura 3 daga aya 4 zuwa 9. Ko da yake ni ina iya dogara ga al'amuran ganin ido, ni dai nake so, in dai nake so, in kuma akwai wanda ke tsammanin yana iya dogara da al'amuran ganin ido, to ni na fi shi. An yi mini kaciya a rana ta 8, asalin Isra'ila ne ni, na kabilan Bilyaminu. Ba'ibrane ɗan Ibraniyawa, bisa ga shari'a kuwa ni Bafarise ne. Wajen himma kuwa mai tsantsanta wa ikkilisiya ne ni, wajen aikin adalci kuwa bisa ga tafarkin shari'a mara abin zargi nake. Amma dai kowace irin riba na taɓa ci, na ɗauka hasara ce saboda Almasihu. Dahir na ɗauki dukkan abubuwar hasara ne a kan mafificiyar daraja, sananin da nake yi na Almasihu, wato Yesu Ubangiji. Saboda shi ne na zaɓi yin hasarar dukkan abubuwa, har ma na mai da su tuzari, domin Almasihu ya zama nawa. A kuma same ni a cikinsa ba da wani adalcin kaina ba wanda ya danganta da bin shari'a, sai dai da adalcin nan wanda ke tsirowa daga bangaskiya ga Almasihu, wato da adalcin nan wanda ke samuwa daga Allah ta wurin bangaskiya. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Nasi kuma an ba mu nasi a yau daga Korintiyawa ta biyu Sura 3 aya 5. Korintiyawa ta biyu Sura 3 aya 5. Ba wai mun isa wa kanmu ba ne har da za mu ce mu ne muke gudanar da wani abu. A'a, iyawarmu daga Allah take. Korintiyawa ta biyu Sura 3 aya 5. Ba wai mun isa wa kanmu ba ne har da za mu ce mu ne muke gudanar da wani abu. A'a, iyawarmu daga Allah take. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji sako da Allah Ubangiji ya bayar a yau akan jawabin da ya ce yana cancantar tandunansa, yana cancanta tandunarsa. Kaunataccen Ubangiji, duk wani ɗa wanda yake cikakken ɗa ne na Allah, wato tabbataccen ɗa na Allah, to za a ga cewa Allah yana so ya amfani da irin wannan kaunataccen ɗan domin ya yi abin a zo a gani. Kaunataccen Ubangiji, amma bisa ga jimawa da Allah zai amfani da mutum, to yana biye da abubuwa da ake dubawa, wato shi Allah da kansa yana dubawa ko mutum ya cancanta. Ɗaya na farko mai mahimmanci a cikin waɗannan abubuwa shine mutum yana buƙata ya san cewa shi Allah kaɗai shine wanda ya isa, wato mai iko duka shi kaɗai ne, mai iko duka shi kaɗai ne ya isa. Kuma za mu ga akwai darasai da yawa Wayanda suka tabbatar mana cewa Allah ne ya isa. Idan muka duba, shi ne wanda yake da iko gabaki ɗayan iko, ko da wani irin iko ne, Allah Ubangiji ne yake da ita. Idan muka duba Zabura Sura 62 aya 11, Zabura Sura 62 aya 11, Littafi Mai Tsarki ya ce, "Sau ɗaya ne Allah ya faɗa, amma sau biyu ne na ji cewa Allah ne yake da iko. Allah ne yake da iko." Wannan ya tabbatar mana abin da muka faɗa yanzu cewa Allah ne yake mallakar dukan ikoki. Banda haka kuma, masu bincike, wato mutane masu karatu cikin kimiyya da fasaha, sun bayyana mana cewa iko bisa ga koyaswarsu shine iya yin aiki. Wato idan an ce menene ma'anar iko, ma'anar iko ita ce iya yin aiki. Kaunataccen Ubangiji, Allah shine tushe kuma shine mai ba da hikima. Allah ne mai tushe, wato shine mai tushen hikima, shine kuma mai bayaswa. A cikin littafin Yakubu Sura 1 aya 5 zuwa 8, idan aka karanta Yakubu Sura 1 aya 5 zuwa 8, za a ga cewa Ubangiji Allah yana magana, ya ce duk wanda ya rasa hikima ya zo ya roki Ubangiji, wato ya roke shi. Hakan nan kuma shi Ubangiji yana ba da hikima hannu sake, wato yana bayarwa a yalwace. Bai dakata a nan ba, Kolosiyawa Sura 2 daga 2 zuwa 3, idan aka karanta Kolosiyawa Sura 2 daga 2 zuwa 3, za a ga cewa shi Ubangiji Allah yana da yalwar ɗinyar fahimta wadda take tabbacecciya ce. Kuma Kolosiya Sura 2, 2 zuwa 3 nan ya gaya mana cewa shi Ubangiji Allah shine maɓoyan dukkan mafificin hikima, wato duk wani hikima da mutum ke tunaninsa, Allah shine yake riƙe da wannan hikima. Mu tuna cewa Allah Ubangiji shi ya halicce mu, shi ya halicci duk wani basira, wani hikima, wani sani. Don haka lalle shine ma'ajin wannan, ba wai ma'aji ba, shine ma mai shi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, ko ana so a yi magana akan ƙarfi na Ubangiji, mun san akwai bambanci tsakanin iko da kuma ƙarfi. Idan muka duba Ishaya Sura 40 aya 29 zuwa 31, Ishaya Sura 40 aya 29 zuwa 31, idan aka karanta, ya nuna mana cewa shi Allah shine yake ba da ƙarfi, shine yake ba da ƙwazo, shine mai ba da ƙarfi, shine mai ba da ƙwazo. Don haka ba wani ɗan adam da zai yi tunani cewa shi ya isa, a'a, ko ya cika, babu. Dukanmu muna dangana ga Allah Ubangiji ne, ko da cikin sani ne, ko ta fannin ƙarfi ne, ko ta fannin iko ne, ko ta fannin hikima ne, kai, ko ma ta sanin mutane ne domin taimakawa. Mu tuna cewa babu abin da zai yi kai ga ɗan adam ya ce ya cika, baya bukatan Ubangiji, babu. A gaban Ubangiji mu kasassu ne, muna neman sa, domin idan ba tare da shi ba, babu abin da za mu iya mu yi. Don haka idan muna da irin wannan karambanin, ya zama mana girman kai. Idan muna gani cewa mun kai, har muna dangana ga irin ikoki namu da kuma abin da za mu iya mu yi, to wannan ya zamanto girman kai kenan. Kaunataccen Ubangiji, Allah bai ya amfani da kaunatacce ba sai dai idan an kaskantar da kai, an zubar da duk Wani buri da ake tare da shi. Za mu ga cewa tundunan da Ubangiji yake cikawa, tunduna ne wanda babu kome a ciki. Wato ko da mutum koko ne, ko moɗa ne, ko tasa ne, ko menene za a kira, a san cewa Ubangiji ba zai cika abin da ya riga ya cika da kansa ba. Idan muka duba Sarakuna ta Biyu Sura 4 aya 1 zuwa 7, Sarakuna ta Biyu Sura 4 aya 1 zuwa 7, ya gaya mana cewa matan nan muddin akwai tunduna, idan ta juye mai, ƙaramin mai nan, Allah yana ta albarkaci mai nan sai ƙaruwa yake ta yi. Amma lokacin da ta ce a ɗauko tullu, aka ce babu wani tandu kuma, to lokacin nan ne Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa mai nan ya daina bulbulawa. Kaunataccen Ubangiji, da yawa wayanda suke mutane ne na Ubangiji har yanzu a cike da kansu suke. Cikan mutum da kansa kuma yana hana Ubangiji zarafi ya yi amfani da irin wayannan. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba bishara ga baki ɗaya, za mu samu fahimta cewa mutane da Allah yake amfani da su, mutane ne wanda su ba su ɗau kansu kome ba, ko kuma mutane ne wayanda sun kai wani abu amma sun zo sun kaskantar da kansu. Idan muka dubi Musa, za mu ga Musa cewa basarake ne a cikin Masar, amma ya zo ya kaskantar da kansa ya koma ya zama mai kiwo, shi ba kome ba. Haka kuma Ubangiji ya ziyarce shi, ya gayyato shi, ya yi amfani da shi. Idan muka dubi Elisha wanda yake noma da shanu 12, to, amma sai ya kaskantar da kansa, ya je ya zama bawan Iliya, wato shi Elisha ya zama bawan Iliya, ya je kaskantar da kansa, amma a ƙarshe sai Ubangiji ya gayyace shi, ya yi amfani da shi fiye da yadda ake tsammani. Kaunataccen Ubangiji, duk lokacin da Ubangiji ya ɗauki mutum, amma ya ga kaman irin wannan da ya ɗauka ya cika da kansa, ya cika da burin kansa, to ba zai yi amfani da wannan ba sai dai an sauke wannan buri, an kaskantar da kai. Akwai labarin shi Shawulu na Tarsus. Za mu ga wannan a cikin Filipiyawa Sura 3 aya 5 zuwa 9. Filipiyawa Sura 3 aya 5 zuwa 9. Lokacin da Ubangiji Allah yake so ya yi amfani da mutum, to lalle matsayin mutum bata da amfani ba. Abin da ake buƙata ita ce a samu kasancewan Ubangiji, wato zaitin Ubangiji ta tafi tare da kaunacece. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta bishara yau a cikin Filipiyawa Sura 3 aya 4 zuwa 9. Filipiyawa Sura 3 aya 4 zuwa 9, Manzo Bulus ya yi mana bayani wanda ya kamata mu sani. Hakan nan kuma ya bayyana mana abin da zai sa mu cancanta domin mu samu ƙaruwa ta ruhaniya, wato mu samu hidima irin ta ruhaniya ta wurin Ubangiji. Ɗaya daga wayannan abubuwa da ya kamata mu sani mu yi koyi da shi shine, babu wanda zai ce shi domin shi ɗan fasto ne, don haka shi ma nan take ya zama fasto, babu. Aikin hidima na Ubangiji, wato aikin hidima ba abin gado ba ne, a'a, ba gado ba ne da za a ce tunda uba ko uwa fasto ne, haka ɗa ko ‘ya za su zama fastoci. Na biyun abin da za mu sani ko mu yi koyi da shi shine, shi Manzo Bulus Bafarise ne, kuma ya sauke karatun loya irin ta Yahudawa, wato ya yi digiri har ta uku, ya yi digiri ta farko, ta biyu har ta uku, wato doctorate. Amma duk da haka ya ce mana wa'yannan sun zama hasara a gare shi, domin me? Domin ya ba da kansa Ubangiji Allah ya yi amfani da shi. Idan muka duba Inda muka yi karatu a Filipiyawa Sura 3 aya 4 da 7. Filipiyawa Sura 3 aya 4 da 7 ya ce, ko da yake ina da irin tawa ƙwazo cikin jiki, to, amma duk wayannan abubuwa na jiki na mai da su banza. Duk wani abin da ya zama mini riba, na mai da shi hasara domin Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, shi Ubangiji ne yake cancantawa domin a zama nasa. Lokacin da muka kaskantar da kanmu, muka zo gare shi, muka nuna kasawarmu, to shi kuma sai ya ɗauki ɗan adam ya cancanta shi domin ayyukansa. Hakan nan addu'a ta shi ne bari Ubangiji Allah ya cancanta Kaunatacce domin aikinsa a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Karatun bishara cikin shekara, mun shiga cikin misalai, wato karin magana. Mun shiga misalai, karin magana. Karatun bishara a shekara, a karanta misalai ko kuma Karin Magana Sura 1 gabaki ɗaya. A karanta Karin Magana Sura 1 shine karatun bishara a shekara. Inda aka ja hankalinmu, kaunatattun Ubangiji, addu'a ce. Inda aka ja hankalinmu addu'a ce. Addu'a na nan kamar haka: Uba, ina roƙonka ka sauke ni daga duk wani doki na girman kai. Hakan nan kuma ka cika ni domin ka yi amfani da ni domin ɗaukakarka a cikin sunan Yesu, amin. Ya Uba, ina roƙonka ka sauke ni daga dukkan wani dokin girman kai da iya yi. Hakan nan kuma ka cika ni domin ka yi amfani da ni domin ɗaukakarka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah wanda ya nuna mana sabuwar rana cikin makon aiki. Wato jiya mun shiga sabuwar mako, amma yau ne muka shiga makon aiki. Bari wannan rana ya zama mai wadata, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Wassalam.